Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta sake bayyana shirinta na sake ganawa da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa akan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Jam'iyyar A wato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi kira ga masu hannu da shuni da su tallafa wa iyalan waɗanda aka hallaka a masallaci a ƙaramar hukumar Gezawa a Kano. Gwamnatin jihar Oyo za ta ɗauki malamai 100 wato 7,000 domin sake inganta fannin ilimi a jihar. Kamfanin mai na Dangote ya bayyana cewa nan da watan Yuni mai kamawa za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur a Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan muna hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. A yau dai muna Asabar 10 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta ta sake gudanar da zama da 'yan ƙungiyar ƙwadago ta NLC domin sake tattaunawa akan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa kan batun mafi ƙarancin albashi ne ya aikewa da ƙungiyar ta ƙwadago wata wasiƙa akan sake ganawa da su a ranar Talata mai zuwa. Shugaban kwamitin Bukar Gwani ne ya aikewa da ƙungiyar wasiƙar, inda ya buƙaci shugabannin ƙungiyar NLC da TUC da su gayyaci 'ya'yansu domin sake ganawa. Kwamitin zai sake zama da ƙungiyar ta ƙwadago ne bayan ƙungiyar ta fice daga tattaunawar da suka fara da kwamitin akan sabon mafi ƙarancin albashi a ranar Larabar da ta gabata. A yayin tattaunawar da suka yi a makon da muke ciki, wato a makon da muke ban kwana da shi, kwamitin ya amince da sake yin gyara akan mafi ƙarancin albashi na naira 48,000, inda ya bayyana wato inda ya gabatarwa da ƙungiyar sabon mafi ƙarancin albashi ta kuma ƙi amincewa da hakan. Sai dai ƙungiyoyin ƙwadago na neman gwamnatin tarayya ta amince da naira 61,500 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin shugabanni da mambobin gudanarwa a manyan makarantun ƙasar. Mai taimakawa shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na X a yau Lara wato a yau Asabar. A sanarwar da Bayo ya wallafa a shafinsa, ya bayyana sunayen waɗanda suka samu muƙami har su wato har mutane 555 daga manyan makarantu 111 a wato da 11 na ƙasar, wanda suka haɗa da jami'o'i da kwalejin fasaha da kuma ilimi a ƙasar. Daga cikin waɗanda shugaban ya naɗa sun haɗa da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Yayale Ahmad, inda zai riƙe muƙamin shugaban kwamitin gudanarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria a jihar Kaduna. Sauran kuma mambobin da ke ƙarƙashin sun haɗa wato da ke ƙarƙashinsa sun haɗa da Opeyemi Aisha Oni da Honorable Rufus Bature da Honorable Womi da kuma Honorable Mitob Raymond Akpan. Kazalika sanarwar ta bayyana cewa an naɗa tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Aliyu Shinkafi a matsayin shugaban kwamitin gudanarwa na Jami'ar Tarayya da ke garin Jos a jihar Plateau, inda zai jagoranci kwamitin da mambobinsu da suka haɗa da Malam D. Adamu Sabo wato da Tip Oyo Opobi da kuma Muhammad Dar Abdullahi. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci masu hali da su taimakawa iyalan waɗanda suka mutu a harin masallaci da ya faru a garin Larabar Abasawa da ke jihar Kano. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a birnin tarayya Abuja a yau Asabar. Dr. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da yake miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga waɗanda lamarin ya rutsa da su. Shugaban ya ce taimakawa mutanen zai taimaka matuƙa wajen rage musu raɗaɗin halin da suka tsinci kansu.
Shugaban jam'iyyar ta APC ya kuma nuna damuwarsa dangane da faruwar lamarin tare da miƙa saƙon jaje ga waɗanda lamarin ya rutsa da su da kuma addu'ar Allah ya baiwa waɗanda suke kwance a asibiti lafiya. Ganduje na wannan roƙon ne bayan wani matashi mai suna Shafi'u Abubakar mai shekaru 38 a duniya ya sanya wa wasu masallata wuta a lokacin da suke tsaka da gudanar da sallah asuba a garin Larabar Abasawa da ke cikin ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 15 yayin da wasu ke kwance a asibitin Murtala da ke Kano. Rahotanni sun bayyana cewa a lokacin da matashin ya sanya wuta a cikin masallacin, mutane 32 ne a ciki suke yin sallah, inda ya sanya musu wuta sakamakon wani saɓani na rabon gado. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266 ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ƙudiri aniyar kama ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda a birnin Magaji a majalisar, Aminu Sani Jaji, bisa zarginsa da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne ya tabbatar da shirin hukumar tasu na kama ɗan majalisar a lokacin da ya karɓi wasu matasa masu zanga-zanga a hedkwatar hukumar, inda suka shigar da ƙorafinsu akan hakan a ranar Juma'a. Kakakin ya bayyana cewa matasan sun buƙaci hukumar ta gudanar da binciken gaggawa akan ɗan majalisar bisa zargin da ake yi masa na ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Mai magana da yawun hukumar ya shaida wa matasan cewa hukumar su ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da bincike akan ɗan majalisar. Kakakin ya shaida wa matasan cewa zai miƙa ƙoƙonsu ga shugaban hukumar ta EFCC Ola Olukoyede tare da wato ba tare da ɓata lokaci ba. Rahotanni sun bayyana cewa ana zargin ɗan majalisar ne da laifin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda wato a jihar ta Zamfara. Ko da a jiya mun ba ku labarin cewa jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara ta dakatar da Jaji bisa zarginsa da cin amanar jam'iyyar. A nan kuma matatar mai ta Dangote ta bayyana cewa nan da watan Yuni za a ci wato Najeriya za ta kawo ƙarshen matsalar mai a ƙasar. Attajirin ɗan kasuwa kuma mamallakin rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote ne ya tabbatar da hakan ga wato ya tabbatar ga hakan ga 'yan Najeriya a yunkurin da suke yi na kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar. Alhaji Aliko ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a birnin Kigali na ƙasar Rwanda a yayin wani babban taro da aka gudanar a ƙasar. Dangote ya ce nan da watan Yuni mai zuwa ko litar mai ɗaya ba za a sake shigowa da ita Najeriya ba sanadiyyar matatarsa za ta wadaci ƙasar baki ɗaya. Attajirin ya ƙara cewa a halin yanzu matatarsa tana samar da man dizal da na jirgin sama, kuma nan da wato man dizal da man fetur da kamfaninsa yake fitarwa zai wadaci yammacin Afirka baki ɗaya. Sannan ya ce shi ma kuma man jirgin sama da matatar ke samarwa zai wadaci nahiyar Afirka baki ɗaya. Alhaji Aliko ya ƙara cewa a yanzu akwai wadataccen gas da zai iya isa nahiyar Afirka ta yamma da kuma man dizal da zai wadaci yammaci da kuma Afirka ta tsakiya.
Kazalika a ɓangaren man jirgin sama kuma ya ce akwai wadataccen man da zai isa nahiyar Afirka gaba ɗaya har ma a tura sauran zuwa ƙasar Brazil da Mexico. Gwamnatin jihar Oyo ta bayyana shirinta na ɗaukar sabbin malaman makaranta 7,000 a faɗin ƙananan hukumomin jihar. Shugaban hukumar kula da ilimi a matakin farko na jihar, Dr. Nureni Aderemi Adeniran ne ya tabbatar da hakan a wata fira da manema labarai a garin Ibadan a ranar Juma'a. Nureni ya ce malaman da gwamnatin jihar za ta ɗauka za su yi aiki ne a makarantun firamare domin inganta harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar. A cewar shugaban hukumar ta SUBEB, ya ce tuni suka fara shirin ɗaukar sabbin malaman domin cika alkawari da gwamnan jihar ya ɗauka. Kazalika ya ce gwamnatin jihar ta wato gwamnan jihar ya sake amincewa da ɗaukar ma'aikata 100 masu ba da kulawa a makarantun masu buƙata ta musamman a jihar domin ba su kulawa yadda ya kamata. Shugaban ya ƙara cewa gwamnan jihar na yin hakan ne domin cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Sannan daga ƙarshe ya yi kira ga mutanen jihar masu son shiga cikin wannan shirin waɗanda za a ɗauka aiki da su lura da 'yan damfara a yayin ɗaukar su aiki. Masu kallon mu kada wato masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV amda da editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.